A ƙarshe akwai wani labari mai jan hankali, 'yan uwa musulmi, takaitacce, wanda ke nuna muna gaskiya waɗannan bayin na Allah, har yasa Allah ya sanya su daga cikin waɗanda ya ni'ima a gare su. A cikin tarihi, kamar yadda malamai ke ba da labari, irin su Al-Hafiz Ibn Kathir da irin su Al-Imam Zahabi da sauran malaman tarihi, cewa akwai wani malami Abdulwahid bin Zaid, Allah maɗaukakin sarki ya ji kansa. Wannan malamin a lokacinsu an samu ana musu barazana ta zuwa a zo a yaƙe su a wurin yaƙi, a raba su da imaninsu, a raba su da as-siratul mustaqim. Ya tashi fa haddan nas ala jihad, ya kwadaitar da mutane akan falalar jihadi. Dukiya zaka basuwa, tafiya zaka yi da kanka ɗungurugum aje da kai wurin jihadin, wurin taimakon addinin Allah, ko me zaka yi, duka dai akwai lada cikin wannan. Ya siffanta matan gidan aljanna waɗanda Allah ya tattali ga waɗanda suka yi mutuwar shahada. Ya siffanta gidan aljanna da ƙoramun da ke cikin gidan aljanna da ni'imar da Allah ya ajima bayan shi as-salihin al-mujahidun ash-shuhada a cikin gidan aljanna. Mutane suka samu caji a cikin jikukunansu. Aka samu faqamat ummun min bayni sadatin nas, wata uwa ta miƙe daga cikin tsakiyar mutane. Faqalat, ta ce, ya aba Abdullah, ya kai baban Abdullahi, karrir alayya, a'id alayya hadhihi al-abyat, hadhihi al-kalimat lak, ka maimaita min waɗannan kalmomin naka da kake faɗi. Domin ya siffanta matan aljanna a cikin Alƙur'ani kamar yadda Allah ya siffanta su: hurun maqsuratun fil khiyam wa hurun 'ain ka amsalil lu'lu'il maknun lam yatmithuhunna insun qablahum wala jan fihinna khairatun hisan. Haka dai ta siffanta bayan Allah waɗannan matan da ke cikin gidan aljanna da aje da bayan ga bayan shi na kirki masu tsoron shi. Allah ka samu daga cikin su. Aka maimaita mata, ta ji daga cikin matan na aljanna da wannan malami yake siffantawa. Ta ce, ya aba Abdullah, don Allah ka sake maimaita min waɗannan kalmomin naka, wallahi sun burge ni. Ya sake maimaita mata, ya ɗalibal khuri fi khidriha, huri fi khidriha, in habbi jiddin la takun waniya. Ya kai mai neman matan gidan aljanna a cikin aljanna waɗanda ke cikin darbukarsu ba sa fitowa, suna ƙarƙashin inuwarsu, suna ƙarƙashin rumfunansu a cikin gidan aljanna, kada ka kasance kasalalle. In habbi jiddin, ka zabura da ƙarfi, kar ka zanto kasalalle wurin samun gidan aljanna. Take cewa, ya aba Abdullah, ya kai baban Abdullahi, zawwijni hadil fata hadil haura, dan Allah ka auren min da wannan yarinya ta aljanna, wannan matar, hadil jariya, ga ɗan ɗana. Ta kiraye shi, aina fulan, ina wane yake? Ɗanta ya miƙe a cikin jama'ar mutane. Ta ce, dan Allah ka auren ma ɗana wannan mata ta gidan aljanna. Sai yake ce mata, ya ke bayar Allah, ba ni nake ba da aurenta ba. Idan kina son neman aurenta ga ɗanki, to tulubaha min rabbiha, idfa fa'i maharaha, ki nemi aurenta daga wurin ubangijinta, ki ba da sadakinta. Ta ce, wa ma maharuha, me sadakinta? Sai wannan malami yake ce mata, shine in ma wannan dan naki ya je wurin jihadi a kashe shi fi sabilillahi, zai cece ki da iyalanku gabaki ɗaya, kuma Allah ya aura mishi wannan mata a gidan aljanna. Ta je gida ta kwasu sulallan zinari kusan 500,000, ta kawo ta jibga wannan a gaban wannan malamin. Ta ce gashi ta basuwa, a je a ciyar, a sayi dawakai da ta kubba da makamai, a je a wurin jihadi don a taimaki addinin Allah.
Allahu Akbar.
Wannan abun ya faru. Ta je ta kimtsa wannan yaron nata, matashi saurayi wannan fa, tana son shi yana son ta. Ta gyara shi, ta fesa mai turare, ta sanya mai likafani a jikin shi saboda kan ma ya dawo gida ga baki ɗaya. Ta fesa mai turare. Falamma walla, lokacin da ya juya, nadatu, ta sake kira ne, fa qabbalat baina ainihi, ta sumbace shi a gaba gare shi, a gaban goshin shi wannan fa. Take ce mishi, aini wa ainuka haram, kakkai da ido na da idon ka sake haɗuwa.
La tarji ilayya, kakka dawo gare ni, a kashe ka can wurin taimakon addinin Allah. Ya fita, samari suka bi suna karanta inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Ana ta ƙara mai caji wannan fa da sauran mu'minai gabaki ɗaya. Suka je Abu Abdullah Abdul Wahid bin Zaid ya ce na ga wannan yaron gashi ƙoƙari yake wannan fa, taratan fil maimana wa taratan fil maisara yaqdum, wata nan ga gan shi gefen dama, gefen hagu, gaba yake zuwa, gaba dai gaba dai, ya sara a sare shi, hatta jama'u alai, har sai da kafirai suka taru akan shi wannan fa, faqataluhu, suka kashe shi gaba ki ɗaya.
Allahu Akbar.
A cikin wannan halin bayan sun dawo yaƙi ya kau, ga mutane sun tankaro bakin gari ana jiran mujahidai su dawo. Sai ya hango mahaifiyar wannan yaro, wannan matashin, ya ce la tukhbiruha bi anna ibnaha mat, kakku ba ta labarin cewa an kashe ɗan ɗanta ya mutu, saboda kar ta yi raki ladatta ta tafi gabaki ɗaya, saboda ka samu raki cikin wannan halin fa lada na gogewa gabaki ɗayanta. Shi da kanshi wannan fa ta ce mai ya Aba Abdullah, ya kai Aba Abdullah, baban Abdullahi, me faru da nani? Yake ce mata amma inna ibnaki qad qutil kuma ta shahida, shi fa dan danki an kashe shi kuma ya mutu matsayin shahidi. Take cewa alhamdulillahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allahu Akbar.
Ta koma gida, ya ce fadhilt fa'ajabtu min haliha, ya ce ta shiga cikin wani hali ne mamakin halin irin wannan bayar Allah, ta gode ma Allah ta haƙuri. Bayan Allah ba sa raki kowa ya mutu a cikin iyalansu gabaki ɗaya, saboda sun sanar cewa masoyi bai azabtar da masoyin shi. Ta koma a gida ta yi bacci, cikin baccin da sai ta yi mafarkin cewa ɗanɗanta wannan gashi yake cewa ya umma, ya ke mahaifiyata, abshiri, ina mai miki albishir da cewa annallaha taqabbala maharaki, Allah ya karɓi wannan sadakin da kika basuwa, wa zawwajani hadhihi aljariya, ya aure min da wannan mata ta gidan aljanna, kuma Allah madaukakin sarki ya gafarta miki zunubanki da ke da ni gabaki ɗaya.
Allahu Akbar.
Ta waye gari ta je ta cimma Abdul Wahid ta gaya mishi. Dubi siffar bayan Allah, ba sa jin tsoron mutuwa inda wurin taimakon addinin Allah ne. Ƴan uwa musulmi, mu yi aikin alkhairi don mu zamto a cikin as-salihin. Ya Allah ka sanya mu daga cikin su. Shi yasa Allah ce wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. In dai har za ku yi haƙuri, ku ji tsoron Allah, wallahi kaidin America, kaidin Donald Trump, kaidin waye waye ba zai cutar da ku ba, in ji Allah madaukakin sarki. Ba abun da zai damun ka a cikin zuciya dan akwai Allah. Kuma Allah ba zai taɓa wulaƙanta wanda ya ba da yadda ta gaskiya ga Allah ba. Allah ka samu daga cikinsu. A nan za mu dakata insha Allah. Idan Allah ya kai mana lafiya za mu ƙara jin bayani daga cikin siffofinsu, kuma sai mu ƙarasa gaba, saboda wannan sura ce mai faɗi, mai daraja, mai albarka. Allah ka ba mu ikon amfanuwa da darasin da ke cikinta. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Ya Allah ka gafarta muna. Ya Allah ka sa albarka cikin rayuwarmu. Ya Allah ka tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad. Ya Allah ka sanya mu daga cikin waɗanda kai ni'ima a gare su minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ya Allah masu kula da wannan karatun Allah ka sa albarka cikin rayuwarsu. Allah ka gafarta muna da su gabaki daga zunubanmu. Ya Allah ka sa wannan a cikin mizanin ayyukan su namu a gobe kiyama. Mu da muka taro akan wannan karatun Allah ka sa albarka cikin rayuwarmu. Ya Allah ka ba mu ikon amfanuwa da shi ya rabbal alamin. Allah wannan unguwar ta gidan dole Allah ka ba mu zaman lafiya a cikinta. Allah ka saukar da alkhairanka da albarkokinka a cikinta ya rabbal alamin. Ya Allah iyayenmu Allah ka gafarta musu kurakuransu. Allah ka sa aljanna firdaus ce makomar mu da su gabaki ɗaya. Allah ka ba mu ikon wanyewa da su a cikin aminci. Allah ka azurta mu da su da mutuwar shahada. Allah ka sanya mu tare da su a cikin bayinka as-salihin, bayinka ash-shuhada ya rabbal alamin. Ya Allah madaukakin sarki ka ba mu zaman lafiya a cikin Najeriya. Allah ka ba mu zaman lafiya cikin ƙauyukan mu na Sokoto da jihar mu ta Sokoto ya rabbal alamin. Ya Allah bala'ukan da ke faruwa a faɗin duniya ga musulmai bayinka ya Allah madaukakin sarki ka kawo mana ƙarshen su ya rabbal alamin. Allahumma farrij hammal mahmumin wa qad ad-dayna 'anil madinin wa dull al-hayara wa hadi ad-dallin wa ghfir lil ahya'i wal mayyitin وارحمنا يا رب العالمين، وتقبل صيامنا وقيامنا صدقاتنا وطاعاتنا يا حي يا قيوم. Ya Allah, ka azurta mu da samun ikhlasi a cikin zukatanmu. Ya Allah, ka tsarkake zukatanmu daga riya da sum'a da hasada da kyashi da jiwa ya rabbal alamin. Allah madaukakin sarki, waɗanda ba su lafiya daga cikin mu, Allah ka ba su lafiya. Allah ka sa kafara ne ga zunuban su. Mu da muke da ita gwargwado, ya Allah, ka ƙara mana cikin rayuwarmu ya rabbal alamin. Ka ba mu ikon ta jagorance mu zuwa ga da'a gare ka ya rabbal alamin.